Bismillahir Rahmanir Rahim. Naina kashi na huɗu. Mufida kuwa ta tambayar duniya mai ke damunsa, ya ƙi gaya mata, sai dai kullum yana ɗaki a kwance. Ana cikin haka yayin Sarauda ta zo ɗakinsa ta same shi, bayan ta zauna a kusa da shi, ta ce, "Me ke faruwa da kai haka?" Ya girgiza mata kai. "Babu komai. Tashi Mus'ab, gaya mini matsalarka, ni ce fa sista ɗinka. Duk ka canza, ba walwala ba fara'a, ni har na ga ka rame. Mufida ta gaya min ka daina cin abinci, ba ka zama tare da ita, kullum kana ɗaki, me matsalarka?" Hawaye yana gangaro masa. "Sista, haske na. Na yi ƙoƙari na manta da ita, na kasa. Haske na." Rauda ta maimaita tana kallonsa. "Ban fahimce ka ba. Ka ce haske, kuma na ji kana danganta hasken da mace, shin mutum ce?" Yake da kansa yana kallonta. Ya saki lallausar murmushi bayan ta ɗora hannuwanta a kyakkyawar fuskarsa tana goge masa hawayen. "Wow! Ƙanina is in love. Zai kawo mana mace mai kirki a madadin Mufida. To me abin damuwa a nan? Soyayya maza gwagwarmaya suke da ita, ba sa barinta ta yi nasara a kansu. Ni na san ƙanina mai juriya ne akan komai, kuma na san shi mai nasara ne. Idan ka zauna soyayya ta rabke ka a ɗaki, ina na ga ƙarfin gwiwar kiranka da gwarzon namiji. Tashi ka gaya min, kyakkyawa ce? Eh, is she rich? Crazy ‘yar gidan waye?" "Ban san ta ba, sister. Na ganta sau ɗaya. She is beautiful. Tana da dogon gashi, bakinta ƙarami ne. Ga ta jawur, tana da manyan idanuwa, kuma fara ce. Sister, ina tunanin buzuwa ce, amma ban sani ba. Ban san me sunanta ba. Ban san a ina take ba. Kwakwalwata ta cika da tunaninta ko da yaushe. Amma kuma na rasa menene abin da yake faruwa. Ina so na taimaki, amma ban san ya take ba, ban san a ina take ba. Tana da kyau. Ban san ina zan samo ta ba." Ya tashi da sauri ya je ya buɗe wata durowa, ya janyo ƙatuwar carbon paper guda biyu. Ya ajiye mata a gabanta yana nuna mata. "Kin ganta, sister? Duk sanda na ganta sai na zana ta. Kin ganta kyakkyawa ko? Sannan tana da tsari mai kyau. Wannan sanda na fara ganin ta a gidan nan. Tana taje kanta. Ta jiyo na ganta, amma ita bata ganni ba. Wannan kuma a school na ganta. Tana kuka da yarinya a bayanta. Amma kuma sister, yarinya ce ƙarama. Bata dace da rawar da take yi ba. Amma sister, kamar 'yar talakawa ce." Rauda ta soke ajiyar zuciya tana kallon zanen yanda Mus'ab ya yi su cikin ƙwarewa kamar da gani, kamar da gaske ɗin ita ce. Gani take kamar ta san fuskar nan, amma ta manta inda ta santa, sannan duk inda ta san yarinyar nan da goyo ta taɓa ganinta, amma ba za ta iya tunawa ba. "A gidan nan da ka ganta, me ya je da kai ɗakin Mus'ab?" Idanunsa jauri yake kallonta. "Na je kai Sulaimi ne, shi ne aka nuna mini ɗakin. Na je, amma ita na sama." "Oh, to ko ita ce mai renon Sulaimi?" Ya soke fuska. "No sister, mai renon Sulaimi na ganta, mummuna ce, kuma ƙazama." Ta yi shiru tana nazari. "To shi kenan, ka kwantar da hankalinka Mus'ab. Idan wannan yarinyar rabanka ce za ka same ta. Ina so ka saki ranka, ka dawo da walwalarka kamar da." Ya yi nare-nare da idanuwa yana kallonta. "Sister, shi." Ta katse sa. "Ka nutsu Mus'ab. Idan ka kwantar da hankalinka, zan taya ka neman ta. Zan taimaka maka sosai. Na ɗaukan maka alkawari da kaina. Insha Allahu za ka yi farin ciki." Ya riƙo hannunta. "Na yi miki alkawari sister. Zan zama yadda kike buƙata." Ta yi murmushi tana kallonsa kafin ta kalli zanen. Zanen ya yi kyau, domin ita kyakkyawa ce. Wanda ɗan uwan ya rubuta. Shi ma murmushi yake yana kallon zanen. "Haske na. Haske na kyakkyawa ce, ta daban ce da kowa." Bayan sati ɗaya, tafiyar Majid ta tashi. A tare suka jero su kusan biyar suka je raka sa inda zai shiga motar Abuja. Baffa, Bahijja, Iya da Naina. Sai shi a nan ne Baffa ya ƙara jaddada masa akan bashi mata.
Sai Nena ya bashi. Ya kuma jaddada masa ya bashi aurenta ko bayan ransa. Shi da iya suka yi godiya sosai, ya dubi Nena. Za ki dinga ganin sakona akai-akai. Sannan ki tabbatar da kin koma makaranta. Kuma ki riƙe amana Nena. Ni ma zan riƙe amana. Kar ki ga wanda ya fi ni, ki manta da ni. Ta taɓe bakinta tana faɗin. Idan akwai wanda ya fi ka a zuciyata, to baffa ne. Murmushi kawai ya yi. Ya yi sallama da kowa ya juya ya shiga motar. Yana ɗaga musu hannu suna ɗaga masa har suka wuce. Nan take hawaye suka kwaranyo daga idanuwan Naina. Yau ba mai taimakonta sai Allah. Ba Majid tamkar komai a hannunta. Ta bar komai a hannun Allah, shi kaɗai ne zai iya kare ta daga hannun Inna. Saukar Majid a Abuja ya kira Iya, ya sanar da ita ya sauka a Abuja, ya ƙara da faɗin aika a gaya wa Naina ta kwantar da hankalinta ya isa lafiya. Yau ma kamar kullum tana ɗauke da Sulemi suna hira. Da Hajjo duk maganarsu ba za ta wuce ta Majid da Inna ba. Mufida ta zo ta kira ta, ta ce, "Ki je da Sulemi inda Hajiya Maryam da waɗannan sarƙoƙin, ta zaɓi ɗaya sai ta kira ni, na gaya mata kuɗin. Ki kuma yi a hankali, Naina banda wasa da su, suna da tsada sosai." Naina ta karɓa haɗi da dunkule su gu ɗaya, ta ɗauki Sulemi suka fita. Ta bar layin kenan, ta ƙetare titi ta hau layin gidan su Maryam ɗin. Tana tafe da ƙaton hijab ɗinta, tana jefa Sulemi sama tana cafewa, kamar ‘'yar tsana. Idan ta cire Sulemi sama sai ta ƙyalƙyale da dariya, ita kuma ta yi mata murmushi. Dawowarsu daga sukul kenan ya ganta. "Haske na," ya faɗa a hankali, zuciyarsa na bugawa. Sanda ta ɗaga Sulemi sama, ya ga fuskarta, zahiri yau ya ganta. Ya ga murmushinta, ya ga dimple ɗinta da fararen haƙoranta. Kusan sakin motar ya yi bai kula da yarinyar da ke hannunta ba. Ya ja wani uban birki daidai lokacin da Naina ta shige wani lungu, wanda zai fito da ita ta shiga gidan. Da sauransu ya fito daga fewa bai yi ba, ya shiga lungun nan. Har ya fito yana waige-waige, ya waiga gabas da yamma, kudu da arewa babu alamarta. Tarin gidaje ne da yawa a gurin. Ya yi tsaye hannuwansa a ƙugunsa cike da ƙunci, kamar zai yi kuka yake duba-dubansa. A haka ya dawo gida a galabaice, kai tsaye ɗakinsa ya nufa. Ya hau zanenta, yau ya ganta a zahirinta, ya ga hancinta, dogo ne, siriri, ya ga dimple ɗinta, ya ga haƙoranta, ya ganta da hijab. Again ya ganta da yarinya a hannu, ya ga murmushi a fuskarta. Bi ma'ana, tana cikin farin ciki. Shi ma ya shiga murmushi yana zanenta. A yanda ya ga ta ɗaga Sulemi sama, tana murmushi. Washe garin ranar, a tare suka fito da Mufida, already ne ta shiga ɗayar motar tare da Sulemi. Ya yi tsaye yana ƙurawa motoci kallo kafin ya juyo yana kallon Mufida. "Ke me kike jira ne?" "Kai mana, wace motar ka zaɓa?" "Ki je ki tafiyar ki, yau akan bike zan je, kuma kin san ba zan ɗauki mace ba akan bike, musamman ma ke da kike matata." Ta tabe bakinta ta nufi motarsu, inda su na ciki. Ta shiga, shi ma ya je ya haye bike. Ya fice. Bai bar unguwar ba sai da ya zagaye unguwar baki ɗaya. Ko zai ƙara ganinta. Muhimmin abin da ya sa ya hau bike kenan. Duk inda ya shiga lungu da saƙo, shi ma zai iya shiga, ba zai ƙara yarda ta ɓace masa ba. Shi yasa zai tattara motocin ya ajiye ya dinga hawan bike ɗin. Sun riga shi isa kai tsaye Naina ta wuce inda take renanta. Mufida ko tsayuwa ta yi tana jiran isowarsa, ta gani ko wata mace zai ɗauka, shi yasa ya ƙi ɗaukar ta? Tana tsaye ya wuce ta gabanta bai ma kula da ita ba. Ya ɓoye idanuwansa da baƙin gilas wanda aka fi sani da FF Fitness First, wanda ya ƙara fito da kyawunsa sosai. Baƙin gilashinsa sai sheƙi yake da ɗaukar ido. Ba 'yan matan da ke gurin ba, hatta Mufida da ke matarsa sai da ta bisa da kallo cike da shauƙin so da ƙaunarsa. Ba ƙaramin kyau ya yi ba, har tana son jin haushi da kishin matan da ke kallonsa. Su Halamsi da Uwani an saki hanci da baki.
Slowly yake tafiya kamar baya so, idanunsa akan hanyar da yake kai. Har ya iso department ɗinsu. Nan fa mazan da matan suka ɗauki sowa. Wannan shine tarihi na farko da Mus'ab akan bike, abin da ba su taɓa gani ba. Kuma hawa bike ɗin ba ƙaramin kyau ya yi masa ba. Kaita, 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 suka so mu faɗin sunansa suna sowa. Ya yi fakin kafin ya sauko yana murmushi, ganin sun fara zolayarsa. Fahad na daga gefe yana kallonsa. Sun jima suna hayaniya gurin kafin lectures ɗinsu ya zo. A hall ɗin suka yi shiru saboda abin da malamin nasu ke faɗi. Mutum biyu za mu ɗauka gobe, za mu je wani guri da su kan zanen wani jirgi da ake son a yi yanzu haka. So, wa kuke gani waɗanda su ne fitattun masu zane a nan guda biyu da za su wakilta wannan makarantar, sai mu je da su. Kai tsaye class ɗin ya ɗauki sowa suna faɗin Kaita, Kaita, Kaita. Mus'ab ya ji wani iri saboda shi abin da ya tsana ba abin da ya tsana kamar zuwa ƙasashen waje yin zane, duk da ba ƙaramin kuɗi ake samu ba. Wannan dalilin ma ya hana masa karatu a waje. Mus'ab Muhammad Kaita, malamin ya kira sunansa. Fahad ya rarrashe sa har ya tashi ya je gaban hall ɗin, fuskan nan tasa ba walwala. Second choice ɗin ku fa. Nan take suka ɗauki sunan suna faɗin Baby Bello. Ba gardama ta fito ta tsaya inda Mus'ab yake. Malamin yana maganar an jima su same shi a ofis. Za su tattauna akan yadda tafiya za su ta kasance. Kamar an ce ya duba window kuwa ya ga wucewarta da goyo a bayanta. Wannan karan ba hijabi sai ɗan kwali. Ta ɗaura ta sako jigilar gashin ta gefe. Tana tafe tana tafe tana tafe hannu tana murmushi da alama waƙa take rera suna bi. Haske na, ya faɗa da ƙarfi ba tare da ya saurari malamin ba. Ya juya ya fice da gudu. Bayan hall ɗin ya nufa, ga mamakinsa babu ita, babu alamarta. Ya soma yoge-yoge, babu ita. Muryar Fahad ce ta juyo da shi. Wai ko aljanu ne ke ruɗa ka ne? Mus'ab, me ke damunka? Duk ka bi ka fita hayyacinka? Ko aljana ce? Ko aljana ce ina son ta Fahad. Zan iya zama da ita. Wannan kenan. Sanda suka dawo ita da Mufida, bata jima ba ta yi mata sallama ta fice. Gabar za ta iso gidansu ta ga motar makwabcinsu, wani Kiristan ne sunansa Obiora. Son ne yake kuma aurenta yake so ya yi a cewarsa. Kuɗin da yake bawa inna ta amince akan lallai zai auri Naina. Ta ja dogon tsaki ta raba ta gefensa za ta wuce, ya tare ta. Please Nena, accept my love. I promise to be with you. I promise to accept Islamic if you will marry me, and I promise to make you happy. Ya Allah. Ta faɗa happy da dafe kanta kafin ta ja dogon tsaki. Ta juya sai ga inna. Koma ‘yar banza, ki saurare sa, mijinki ne. Kuɗin da yake bani don ubanki akwai mai bani su ne a cikin samarinki? Ba ya ce zai musulunta ba idan kuka yi aure? Ki yi jihadi mana, mu samu kuɗi. Obiora ya matso yana faɗin, Inna, ina so na je da yaronka waje, mu zauna a can, na baka kuɗi fala-fala har da zinare sadakin Naina, zan baka mota, na canza maka gida, kuma ni zan zama musulmi idan har Naina ta aure ni. Saboda ruɗewa inna jikinta har rawa yake yi, zanin jikinta har ya ki ruwa sai kwancewa yake yi, har ƙasa take godiya. Na baka Naina, Obi, ni zan baka Naina, ni zan aura maka, kai ka je da ita can ka bani duka dukiyata. Ubanta ma sai abin da na ce, ba ta da gata a duniyan nan, ka je gobe ka zo min da komai, ni kuma zan aura maka Naina. Baki sake Naina ke kallonta, har inna ta shige tana wata irin dariya ta farin ciki. Shi ma Obiora ya shige motarsa cike da murna. Yau ya samu soyayyar Naina. Naina bata shiga gidan ba, ta nemi wuri ta rakuɓe tana jiran babbanta. Ta jima sosai a wurin kafin ya iso tare da Yasir. Nan take ta labarta masa komai. Baffa bai ce komai ba, Yasir ko dariya ya so mai. Allah ya kai mu goben. Washe gari abu kamar wasa. Sai ga Obiora da mutanensa da kayan aurensa har da wedding gown wanda Naina za ta sanya.
Inna ta fito bakinta ya ƙi rufuwa, ganin motar da aka zo mata da ita, Starlet. Nan ta shiga makota tana sanar da su bikin Naina. Kankace mai ƙofar gidan nan ya tare da jama'a fal, ga dangin Obiora sun sanya kiɗa irin na yarensu. Abubuwa suka cakuɗe wa Baffa. Gashi Yasir tun da ya fita da safe bai dawo ba. Shi ya sanya shi kuka, ga Naina ta tsare sa da magiya. Mafita ɗaya ya sama wa kansa da Naina. Da ya ɗago da jajayen idanuwansa yana kallonta. Naina, mafita ɗaya ce, ki yarda a ɗora miki aure da kowaye, ya fi ki aure kafiri. Matan nan ta fi ƙarfinmu, kina gani. Zari idanu ta yi tana kallon mahaifinta. Majid fa, Baffa, don Allah ka taimaka min, shi kaɗai nake so, shi kaɗai ne zan yi rayuwa da shi Baffa. Idan na auri wani na ci amanar Majid da kaina. Na sani Naina, za ki auri Majid ɗin. Kafin su miki wannan auren, ki je ki samu wani a ɗaura muku aure da shi. Ni zan roƙe sa ya sake ki, daga baya sai ki auri Majid ɗin. Kuka take sosai. Baffa, addini bai yarda da haka ba. Baffa, idan ba za ka nema min a mafita ba, ka bar ni na gudu. Ka bar ni na yi tafiyata. Ka gaya mini, da ma mace na ba da aure ne, ta ya kake irin wannan maganar? Baffa, kai fa ka haife ni, kai kake da ikon ba da ni ga kowa. Banda inna, Baffa. Ni ma zan iya aurar da ke, sha sha sha. Ubanki ba abin da zai iya, kuma sai kin auri Obi, ko da kuwa zan yawo tsirara, ko da bokayen duniya za su gushe, wallahi sai na yi kuɗi ta dalilin ku. No, Naina ta faɗa tana kuka tana girgiza kanta. Ba zan aure sa ba. Na yarda na yi aure da kowanne ne, kowane irin mutum ne, ko musaki ne ko almajiri. Don ke ma karki cimma burinki, na samun dukiyar Obi. Sai na gani, sai na gani. Idan ana aure kan aure inna. Ta juya a fusace tana kuka. Kowane irin mutum ta gani a hanya roƙonsa take ya zo ya aure ta. Ba wanda ya kula ta. Tunanin mutanen unguwar ƙila ta yi ciki ne take son aure ta manna musu. Wasu suka ce ƙila ta kwaso cutar zamani ne take son yaɗawa. Naina ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta ci gaba da roƙo tana kuka. Da shirinsa ya fito bayan ya yi sallama da Mufida, ya shiga motarsa. Yaks ya tuƙa shi. Gidan mahaifinsa ya nufa, a can ya sanar da shi tafiyar da zai yi wannan ƙasar. Kwana 3 zai yi a can. Iyayen suka masa addu'a, kana suka shiga motar Yaks ya jasa zuwa airport. Sun shigo unguwar Sinena, ya tana da wasu snacks da yake matuƙar so, yake zuwa siye a unguwar. Yaks, ka yi fakin ka je ka karɓo mini snacks inda madam take, ka gaya mata ni ne na aiko ka musu app ne. Yaks ya tsaye da motarsa ya fito, ya tsallake titi kenan. Naina ta gan shi, ta nufe shi da sauri ta riƙo ƙafafunsa. Don Allah ka aure ni, ko na yau ne kawai. Mama na ke son aura mini Kiristan. Amma mamaki ba ta da hankali. Za ta aura miki kafiri, kina musulma, kuma kyakkyawa? Ni gaskiya ba zan iya auren ki ba. Ina da tawa mata, sorry. Ta riƙo kafafunsa tana kuka. Duk abin nan da ake yi, kai tana kallon su, sai dai bai lura da wacce irin mace ce a gumba. Ya kira Yax a waya akan ya zo. Yana zuwa ya bashi kuɗi. Ka ba waccan yarinyar da ke roƙonka kuɗi, tunda kai baka yin sadaka. Yallaɓai, ba sadaka bace take roƙona. Roƙona take na aure ta, ko na wani lokaci ne, wai mamanta ce ke son aura mata kafiri. Yayi jimi yana tunani. Tunda wani lokaci ne ka aure ta mana, ka taimaka wa musulmi. A'a yallaɓai, bana son ta. Tunda wani lokaci ne. Shikenan, ka ba da sunana, a aura da ni. Tunda na fuskanci yarinyar tana buƙatar taimako, ba mu san me yasa take neman mai aurenta ba. Ga 50,000 ka kai a matsayin sadaki. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 4, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 5 domin jin yacce ta kaya. Kar dai kuma ta yin subscribing sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Hasken Zamani TV.
Mun gode.